Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Sadiya Gyale ta ƙaryata labarin mutuwarta. Ɗaya daga cikin tsaffin fitattun fuskoki na farko-farko a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Sadiya Gyale, ta fito ta ƙaryata raɗe-raɗin labarin mutuwarta da aka riƙa yaɗawa a kafafen sadarwar zamani a ƙarshen makon da ya gabata. Da take mai da ba'asi game da labarin lokacin da wakilin mujiyar BBC ya tambaye ta, tsohuwar jarumar ta ce ita lafiyar ta ƙalau, kuma ita ma tana zaune ne kawai sai ta riƙa jin kiraye-kirayen waya daga 'yan uwa da abokan arziki kan lamarin. Naji.com ta samu cewa Sadiya ta ƙara da cewa tun tana ɗaukar abin wasa har dai ta gane cewa lallai labarin ƙaryar na mutuwar tata ya yaɗu sosai, duba da irin yawan mutanen da suka riƙa kiran nata. Sai dai jarumar ta bayyana cewa ita ko kusa hankalinta bai tashi ba bayan faruwar hakan, domin ta san dukkan mai rai zai zama gawa wata rana, don haka take ƙara baiwa masoyanta tabbacin cewa tana nan da ranta kuma cikin ƙoshin lafiya. Wai menene ribar masu ƙirƙirar ƙaryar mutuwa su danganta ga fitattun mutane? An sha jin irin wannan raɗe-raɗi na ƙaryar mutuwa kan ɗaukacin jaruman fim irin su Ali Nuhu, mawaƙi Rarara, marigayi Ibro. Kwana-kwanan nan ma an yaɗa jita-jitar mutuwar jarumi Sani Idris Wada. To, Allah shi kyauta. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.